Ƙasa da ta zama wani iri. Ina ji gaskiya duk wani nauyi da amana da ya kamata a ce mun sauke, mu dai alhamdulillah ɓangaren mu za mu ce mun iya abin da muka yi, kawai dai Allah dai ya karɓa. Ɓangaren matasa, ɓangaren shugabanni, duka mun yi abin da ya dace. Kuma duk abin da muke gaya wa mutane, alhamdulillah, duka yanzu ta zo ta bayyana, kuma an yi walƙiya, an fahimci daga ƙarshe dai komawa ga Allah shine mafita kawai. Akwai wani ɗaya daga cikin wanda suka tsara zanga-zanga a Maiduguri, sai turo min da dogon saƙo ta WhatsApp, na saurara na ji har ƙarshe. Yana gaya min ga yadda suka tsara abin, ga yadda za su yi, ga yadda za su yi. Yanzu ko yana jiran shawarar warina ne, me zan ce masa? A daidai lokacin kai ya ɗau zafi, ba duka lokacin kowa ke jin magana ba. Sai na ce mashi ni a nawa ra'ayin, tunda a Maiduguri kuke, Maiduguri ba a gama warkewa da ciwon Boko Haram ba, har yanzu akwai matsaloli ta tsaro, ba a jima da tayar da bama bama ya kashe mutane 10 ba, kuma ana neman ina taron jama'a suke. Ni a nawa shawara, ku dakata, in ma za a yi zanga-zanga sauran jihohin su wakilce ku. Haka na faɗa masa. Ya ce kar ku yi zanga-zanga a Maiduguri. Da ya saurari duk waɗannan shawarwarin nawa, to kai ya yi zafi, ya rantse maka da Allah bai ma ba da amsa ba. To amma na tabbata yanzu sun fahimci abin da muke so wa su fahimta. Yasa ka gani ban matsa ba, ban ce aje a yi ba, ban ce kuma kar aje wa a yi ba. Saboda kowane ɓangare a yadda na samu fahimta kowa yana buƙata ya gyara ne. Domin kaga wannan blaming ɗin da ake ta yi, ina rantse muku da Allah ba za ta taɓa fitar da mu ba. Ni na fahimci kowa yana da matsala. Haka ne kuma ta bayyana ko bata bayyana ba? Malamai na da matsala, haka ne? Talakawa na da matsala, haka ne? Shugabanni da matsala, haka ne? Duka bata bayyana ba. Talakawan suna da matsala, kun ga dai abin da aka yi a Kano. Kun ga ɓannar da aka yi, kun ga sace-sace da aka yi. Kun ga bala'in da aka jajjawo. Ka duba alaramman Malam Jafar, Allah ya kara masa lafiya. Ku duba har shagon shi aka je aka fasa, bawa Allah yana dan lallaba rayuwar shi ya samu ya cika da imani. Shi bai damu da 'yan siyasa su bashi ko su bashi ba, yana ta lallaba rayuwar nan ne. Amma har shagon shi aka je aka fasa. Kaga in ka fahimci talakawa suna da tasu matsala. Malamai suna da nasu matsala, madadin a faɗi gaskiya yadda ta zo, yadda Allah ya ce a yi. Saboda shi duk mutumin da ya zalunci, shi ya fi so a ringa gaya mutane su yi haƙuri. Abu biyu ake yi. A gaya mutane su yi haƙuri, shi kuma a ce ya ji tsoron Allah, haka ake yi. Abu biyu ake yi. To duk malamin da ya taking side, to akwai matsala. A gaya wa talakawa su koma ga Allah su yi haƙuri, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. In an zalunce ku, annabi ya ce ku yi haƙuri. Su kuma shugabannin a fito fili a gaya musu gaskiya, haka ne? A gaya musu abin da Allah ya faɗa, a gaya musu matsalolin da za su biyo baya. Amma idan ka lura yadda wasu malamai suke wa'azi, fushinsu gaba ɗaya akan talaka yake sauka. Can kuma har an ce a musu uzuri. Zai yi a samu gyara? Dole kowa sai an ce ya gyara. Matasa ku gyara, malamai ku ji tsoron Allah, ku faɗa gaskiyar da Allah ya ce ku faɗa. Da ni a yadda nake ji, in dai malami ba zai faɗi gaskiya ba, babu amfanin malantansa. Dole kowane ɓangare sai an duba an ga meye matsalarsa. Shugabanni ku ji tsoron Allah, talakawa ku koma ga Allah, ku yi haƙuri. Domin dukkanin haƙuri manzo Allah ya ce inna masabru ma'an nasr. Duk inda ka ga haƙuri to nasara na wajen. Haka ne? To me ma aka soma? Ba a soma komai ba. Malamai har yanzu akwai aiki a kansu. Haka ne? Su kansu shugabannin kuka suke da wasu ɓangarori na jagororin. Haka ne? Mai gwamnan Kaduna ya ce? Ya ce matsalar mu ne matsalar. Haka ne? Ya ce matsalar arewa gaba ɗaya mu ne. Jiya na saurari hirar mataimakin shugaban ƙasa. Ya ce ana ƙoƙarin a kawo gyara, amma akwai miyagun 'yan siyasa da suke ƙoƙarin daƙile gyara. Haka ne? Akwai su. Mai shugaban ƙasa ya faɗa gaba ɗaya, ya ce kowace jiha ya aika mata da naira biliyan 500 da wani abu. Jihar Zamfara, wanda bakin na ji gwamnan yana faɗa da bakinsa, Ya ce naira biliyan 49 aka ba jiharsa. Shi kaɗai ya faɗa abin da aka ba shi. Sauran fa haka. Kuma shi shugaban ƙasa idan ya ba su, ba abin da ya dame shi. Ɓangaren ku ne, in kun ga dama ku gyara, in kun ga dama ku rusa. Yanzu kaga ya rage da malamai da 'yan siyasanmu da 'yan kasuwanmu duka a samu haɗin kai a ceto wannan yankin da al'umma cikin bala'in da take fadawa. Duk zaluncin shugaba ana gaya mai gaskiya. Kuma zala ya ce ka buɗe ido ka faɗi gaskiya a idon shugaba. Ka buɗe ido wanda zai faɗi kalma ta gaskiya a idon shugaba. Ka duba yarban da manzo Allah ya masa. Shugabanni abu biyu ake musu. Allah ya shirya su, in ba za su shirye ba sai a ce Allah ya kawar da su, haka ake yi. Babu wata mai ake cewa, babu wata jirwaye da za ka yi. Idan ka ce ba haka ba ne, karanta tarihin Hajjaju da ya ƙi shirywa, wata addu'a Ibn Zubair ya basa. Ya ce Allah kar ka ƙara bashi dama a kaina, kar ka ƙara bashi dama akan wani bayana. Shi ya kashe Ibn Umar, dan Sayyidina Umar. Kuma ya zo Ibn Zubair shi ma ya kashe. To daga kan Ibn Zubair bai sake samun dama akan kowa ba, Allah ya ƙara da mulkinsa. To haka ake yi. Yasa ne in ka jinna addu'a, addu'a biyu nake. Allah ya shirya, in ba za ka shirya ba Allah ya kawo mana da kai. Kamar yadda kuma aka ɗauki matakai na gyara, shine mutane sun fara komawa masallatayya suna karatun Alkur'ani suna addu'a. To a ci gaba. Muna sa ran insha Allah akwai gyara da zai biyo bayan haka. Saboda wannan magana da muke faɗa mutane sun fara gane ta. Sauran kuma wasu maganganun babu lokacin da za mu yi, amma a hankali hankali cikin karatuttuka za su riƙa fita. Yasa ne babu wani wanda zai zo ya ce a'a ga gaskiya ya ce kuma ba zan faɗa ba. Yasa ko DSS da suka kira ni suka ce gashi ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, in na zo karatu ka in ce kaza, ka in ce kaza, ya ce a'a. Kai da aka ba ma sako, ni ma idan na ga mun gama waya sai ka mayar musu da saƙon ka ce su ma su bar kaza da kaza da kaza da kaza, shikenan an huta. Mun san suna bibiyan mu, mun san kuma suna ɗaukan karatun mu, mun san kuma suna kai saƙon da za su kai. Amma me ba zai yiwu muna zama a cikin wannan yanayi ba za mu faɗa wa juna gaskiya domin mu gyara ba. Ba za mu tunzura kowa ba, ba za mu ce kowa ya ɗau makami ba. Hasali abubuwan da aka yi duk ba mu goyi bayan su ba. Saboda ga bala'in da ya jawo mai yankinmu, ga kuma bayan da ya jawo yankinmu, yunwa ma ƙaruwa ya yi, ko ba haka ba? An faffasa shaguna, an hana mutane zuwa kasuwa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shi yasa Allah ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in, sai ya ce me? Farduhu ila Allah wa rasul. In kun samu jayayya kan wani abu, to ku dawo ku zauna teburin sulhu, ku mai da shi zuwa ga Allah dawa da manzannansa. To na tabbata duk mutumin da ya zauna ya ci mutuncin ma'abota addini, ya zagi malamai, yi musu kuɗin goro gaba ɗaya, ya ce duk 'yan iska ne, ya ce duka sun karɓi kuɗi saboda sun faɗi gaskiyar da Allah ya ce su faɗa. Wallahi sai Allah ya jarabci wannan mutumin kowaye. Saboda haka muna faɗa wa mutane babu wani abin da za mu gaya muku sama da haka. Haka sahabbai suka zo suka samu manzo Allah. Ya Rasulullah, ana takura mana a garin nan, ana zaluntar mu, ana hana mu walwala. Manzo Allah yana kishin gida a ɗakin Ka'aba. A sa'an nan ba a yi fatahu Makka ba. Mushrikai suna gallazawa musulmai a wannan lokacin. Manzo Allah bai da ta cewa. Da suka zo suka samu manzo Allah suka ce ba ka roƙa mana Allah ya gama mana da su ba? Sai manzo Allah ya ce haba, ku dai mutane ne masu gaggawa. An samu mutane a baya da aka dinga azabtar da su. Za a ɗauko mutum, a ɗauko shi, a sa zarto a kansa tun daga tsakiyar kansa a raba shi gida biyu. Annabi ya ce wannan baya sa ya dawo baya game da addininsa. Annabi ya ce wallakin nakum qaumun tasta'jilun, ku dai mutane ne masu wa gaggawa. Ya ce ku je ku ci gaba da haƙuri. Da suka yi haƙuri mai biyo baya?
To sai da Allah, ƙa'ida Allah ce, duk inda aka kaga masu rauni to taimakon Allah yana wajen. Wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu. Eh? Wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al warithin. Allah ya ce muna nan mun yi nufin mu ɗaukaka waɗanda aka raunata aka zalunce su, daga ƙarshe Allah ya ce za mu mai da su jagorori, su za su gaje ƙasar daga ƙarshe. Muna fatan wannan a Najeriya. To shi yasa babban abin da muke faɗa a koda yaushe shine mu cire son rai, mu cire son zuciya, mu faɗi gaskiyar da ta zo, ba ra'ayin kowa ba. Me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, ɗauka. Haka su Imam Ahmad suka rayu, Ibn Taymiyyah haka suka rayu, ba su taɓa yadda sun je sun manne da wa'innan azzalaman ba, tare da kuma suna cewa suna faɗa musu gaskiya. Wala tarkanu ila allazina zalamu, Allah ya ce me? Fatamassakumun nar. Kar ku yadda ku karkata zuwa ga azzalamai, wuta za ta shafe ku. In ka faɗa ba a ji ba, a daina ganin ka da shi. Wannan ita ce saƙon da muke so mu isar wa matasa da sauran al'umma. Kowace masallatai a dage da yawan karatun Qur'ani. Bayan an kammala, mutum uku zuwa huɗu, biyar su daga hannu su roƙi wa? Su roƙi Allah ya kawo musu mafita a ƙasar. Ba wani abin da za mu faɗa muku sama da haka. Shikenan, mun isa da sako. To Allah ya shaida ko? Allah ta'ala muke roƙo ya kama da sauƙi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu.